Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin sallar Idi. Idan aka ce Idi a lugha ta Larabci, ana nufin ada sururun lazima ba, watan farin cikin da ya wuce na bara ya ƙara juyowa. Abinda Abdulgani Annabulsi ke faɗi a cikin littafinsa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 245, babin da yake magana a harful aini, babin da yake magana akan mafarkin Idil Adha. Sadaka abin da yake magana ya ce, idan mutum ya mafarkin ya gan shi gashi yau yana ranar Idi, to lallai haƙiƙa zai tsallake daga halaka. Saboda me? Saboda lallai fansa ta Annabi Isma'ila ta kasance a ranar Idi da Annabi Ibrahim ya mafarki cewa aka ba shi umarni ya yanka ɗansa. To a ranar Idi na Allah ya ba da fansarsa da rago. Idin watan babbar sallah kenan, ya ba da fansarsa da rago, sai ya zamanto ya tsallake daga mutuwa. Saboda haka mafarkin sallar Idi tsallakewa ne daga mutuwa ko wata halaka ko wani bala'i, saboda wannan abu da Annabi Isma'il ya tsallake da shi. Duk wanda ya ga cewa shi ga yana ranar Idi na babbar sallah, idan ya zamanto watan abun mallaka ne, yana matsayin bawa, to haƙiƙa zai samu ‘yantuwa, ya zama ɗa kenan. Idan kuma mutum yana zaman kurkuku ne ya ga cewa ga shi nan yana Idi na ƙaramar sallah ko Idi na babbar sallah, to lallai haƙiƙa zai tsallake daga zaman kurkuku. Ya yi sallar Idi na idin babbar sallah ko idin ƙaramar sallah, to ana ganin kamar zai tsallake ne daga wani watan bala'i ko matsala da zai shiga ko wata musiba. Idan mutum ya ga gashi nan ranar Idi, to lallai abin da aka ce in yana cikin wahala, to zai fita daga cikin wannan wahala. In kuma cikin baƙin ciki yake, zai fita daga cikin wannan baƙin ciki ɗin, musamman ranar idin ƙaramar sallah. Saboda idin ƙaramar sallah, kaga in ka lura, an fita daga cikin yunwa da ƙishirwa da sauran abubuwa. Duk wanda ya ga ya yi sallar Idi, to lallai haƙiƙa zai samu karayar arziki, amma bayan wannan Allah Maɗaukakin Sarki zai maida masa dukiyarsa. Shi dai Idi a cikin mafarki farin ciki ne da abin da ya sa zuciya ta daɗi. Duk wanda ya ga a ranar Idi ya ga cewa gashi da sababbin kaya, gashi cikin walwala, kuma ya ga gashi ranar Idi, to lallai zai samu farin ciki wato a cikin wannan shekarar da yake, watan fiye da duk yanda yake zato, da kuma watan rayuwa mai inganci. Kuma zai ciyar da ainihin mutane abinci, kamar yadda mun sani ƙaramar sallah da babbar sallah ana ciyar da mutane abinci, to shi ma zai ciyar da abinci kuma zai samu karɓuwa dalilin ciyar da abincin nan. Abin da ya sa mafi yawa ake cewa sallar Idi farin ciki ne, saboda abin da ake lura da shi shine akwai abubuwa na shagulgula da ake yi da kuma nuna jin daɗi. Saboda in ƙaramar sallah ne an yi sallah, wato an yi azumi da sauran nafilfili da ake yi, an gama, kuma ana sa ma Allah kyakkyawan zato ya karɓa. Saboda akwai wanda ake ɗiyauta su wanda wuta ba za ta ci su ba. To mai yiwuwa mutane da yawa suna zaton mai yiwuwa suna daga ciki. Assalamu alaikum.